Najeriya nan wallahi a nan Muciya. To amma sai suka yi tunanin haba, wai sun ganna yawo da tsohuwar mota, ba su san kawai comrade ba ne. Tsabar comrade ne wallahi. Tsabar comrade ne wallahi. Tsabar comrade ne. In na ga dama gobe sai ganna yawo a keke. Wannan baya nuna ban da hali, tsabar comrade ne kawai. To wannan sai ya cutar da su. Da hakan aka ce wani zai sai kaza, sai su daga kai su yi dariya, sai na yawo da tsohuwar mota. Saboda haka jama'a, kun ji wannan. Don haka yanzu wancan masallaci shi kan mun bar shi iya nan. Wannan masallaci kuma shi za mu ɗan ɗaga, mu ɗan gyara shi da iya abin da za mu yi. Amma kar ku manta, sai da ta kai na taɓa miƙiya a cikin masallacin nan, na ce maƙwabtan masallacin nan su siyar mana da gidajensu mana, wasunku za su shaida. Sallah azahar na miƙe, an yi magana, shi wannan mai fili ya ce shi ba zai siyar ba, shi kaza. Daga ƙarshe ya ce to shi bayan zai siyar ba kaza kaza. Sai na ce makwabtan masallacin, abin da nake sa rai, dama da hagu, gabas da yamma, a samu gidaje kamar guda uku uku su ce za su siyar mana, duk sai a siya a faɗaɗa masallacin. Da haka masallacin manzo Allah ya zama yadda ya zama jama'a. Da ɗan ƙarami ne, wannan ya ce ya ba da gidan shi, wannan ya ce ya siyar, wannan ya ce ya sadaukar, haka aka abin nan, saboda nan ne da'awar ta tsiro. Amma tunda mutanen anguwar ba su san baiwar da Allah ya musu ba, kamar yadda Quraysha Allah yake ce musu, am lam ya'rifu rasulahu, manzon su ne ko dai ba su san shi ba ne. Da yawa nakan ce ba su san ni ba. To tunda ba su san ni ba, to shikenan sai a tafi a haka. Gaskiya amma development din mu duk mun tara shi a can jama'a. Kuma gaskiya babu abin da zai sa mu karkata mu dawo nan, domin ba shashashe ba ne mu. Mun je can mun fara wani abu kuma a ce a to ai yanzu mun gane kuskuren mu, sai mu ce ku gyara kuskuren ku akan wani da Allah zai tayar muku nan gaba. Amma mu dai gaskiya yanzu kawai tsakanin mu za mu zo mu ciya in lokacin karatu ne a wannan masallacin haka, wasu na bakin kwata, wasu na bakin rijiya, a zauna a yi. Iyakarta kenan jama'a. Can ɗin kuma haka a zauna a kuntace a kuntacen. Amma wallahi azimi abin da muka so jama'a, mun so ne muciyar yadda ake jinta a kaset, to in aka zo a ga muciyar hakikatan. To amma sai ba su fahimci haka ba. Amma gaskiya yanzu hatta addressing ɗina bana addressing kaina da nan, don ba nan nake ba yanzu. Hatta wannan office ɗin jama'a, nan da wata 3 zai tashi, kawai zai zama shagon sai da kaset. Wal a'a ba, ai ba fushi ba ne. Wallahi ba fushi ba ne, ba fushi ba ne. Na sa an fitar mini da offices har guda uku a can manya-manya. Yaushe zan tsaya nan ɗaki kamar kabari? Dama kawai saboda mun jarabtu da son muciyan ne wallahi. Amma yanzu tangan-tangan offices, ku je ku ga plan ɗin ku gani, offices ne manya-manya ga su can. To mun fitar jama'a wanda za mu yi ta aiki nan ɗin. Kawai kwana 2 za ku rinka zuwa kuna siyan waɗannan kasusuwa, ya zama shagon kaset ba office ɗin Albani ba. Kuma yanzu haka kuɗin haya wallahi bana na shekara 3.5 na ba su. Na ba su kuɗin haya daga September nan da za ta shiga, shekara 3.5 na biya. Ma'ana ba za mu bar gurin ba, amma ƙasar za a zuwa rinka sayarwa. Amma can kuma shine can office ina. Me yasa? Saboda ai kamar yadda na ce, for how long dan adam zai ci gaba da zama a gidan haya? Har zuwa yaushe dan adam zai ci gaba? Ai misali, tun tsawon da mutane sun ta cewa malam ka sai gida, dariya nake musu. Ai a wannan lokacin bai kamata in sai gida ba, don ni dan makaranta ne. Kuɗin sayan gidan su ne nake taɓarnatarwa a lokacin nake ta biyan kuɗin makaranta, saboda nau'in irin makarantun da ne makarantu ne masu tsada. In na ce a lokacin in bar makarantar in yi gidan, zan yi, to amma kuma karatun ba zai yi ba. To amma yanzu na kammala karatun, fine. Don haka yanzu me zan sa a gaba? Sai in sa to yanzu ne zan yi gidan. Shi yasa ma nake cewa irin waɗannan masu cewa ya kamata ku ce wa malam ya yi gida. Jiya musamman na tafi Abuja, na je na ɗauko plan ɗin gidana na Abuja. Ka je ka ga irin gidan da zan dankara, ba irin gidan ku na Zaria nan, irin gidana na Abuja zan yi. Ai dama ai zaka ci kwaɗo ka ci mai mai. Yawwa, to gidan ma jiya na tafi Abuja, wuni guda na je na ɗauko plan ɗin, irin plan ɗin gidan na Abuja tsaf irin shi kawai za a yi mini ana. Saboda haka gaskiyar lamari kun ji jama'a, wallahi mun gode muku. Ku saurara jama'a, ku saurara. Mun gode muku, kun haife mu, kun yi tarbiyyar mu, kun yi mana duk abin da ake wa 'ya'ya. Sai dai kawai matsalar ita ce sai kuka fahimci cewa irin waɗannan ba za su taɓa zama kaza ba. To kuma wannan kuskure ne, shine abin da mutanen Makka suka yi wa Annabi, suke cewa yatimu Abi Talibin, marayan gidan Abu Talib. Eh, haka ne fa. Yanzu ni ɗin nan gane a ɗan Muciya jama'a. Jiya da na je Abuja fa, aka Federal Ministry of Education ta sa na cike form Yanzu ni zan wakilci Najeriya, taro za a America, za a yi shi a Sudan, za a yi shi a Rabat, ina ne, Morocco, akan me? Masana kwamfuta na duniya, amma sai aka ɗauko ɗan muciyan da suka rena. Kaga kuskuren su yanzu a nan suna ganin kada Allah ba kowa ba ne, ga baban shi ne yana wucewa a keke, talaka kawai, saboda haka tunaninsu haka. To amma yanzu kuma ita duniya ta san waye. To matsalar da ka samu kansu kenan. Na faɗi wannan ne wallahi ba don gori ba, don ku iyayena ne, ba gori tsakaninmu,